العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ya uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Talata, 7 ga watan Ramadan. Yau Laraba ko? 7 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 29 ga watan Mai, ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2023. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗewa da mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. To har yau muna cikin bayani akan khalifa na uku, wanda ɗaya ne daga cikin zaratan mazizan musulunci, sahabban nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda suka bi Annabi, suka yi mishi ɗa'a, suka taimake shi da dukiyoyi da rayukansu har shari'ar musulunci ta kafu a doron ƙasa. Wannan sahabin shine Uthmanu bin Affan. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. To muna bayani akan girma da darajar Uthman, kasancewa shi ɗaya daga cikin khalifofi shiryayyu, wanda jiya mun yi bayani akan irin yadda Annabi ya yi nuni ga khalifancin Uthman, kuma ya yi nuni da cewa Uthmanu zai haɗu da jarabawa, ya yi nuni da cewa ma Uthmanu kashe shi za a yi, za a samu wasu munafukai waɗanda za su taso su nemi Uthman ya tuɓe riga ta shugabanci da Allah ya sanya mishi.
Annabi ya ce kada ya cire wannan rigar, don haka daga ƙarshe za su kashe shi. To za mu ambata yau yadda shugabancin ya shigo hannun Usman, wanda idan muna son mu fahimci haka cikakkiyar fahimta, to dole ne mu ɗauki yanda aka kashe khalifa na biyu, Amirul Mu'minin Umar Al-Faruq, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Domin a cikin waɗannan khalifofin huɗu, Abubakar kaɗai ya yi mutuwa irin wannan wanda yake ba kashe shi aka yi ba, rashin lafiya ce ya yi har Allah ya ɗauki rai shi. Amma Umar Al-Faruq, Usmanu bin Affan, Ali bin Abi Talib, wa'annan uku gabaki ɗaya kashe su aka yi. To shi Umar wanda ya kashe shi daman bai ma iddi'a'in musulunci, amma Usmanu da Ali waɗanda suka kashe su, musamman su da awar suke su musulmi ne. To za mu ji yadda al'amarin yake daki-daki. Idan muna son haka, za mu ɗauki wani ɓangare na hadisi na 3700 a littafin Sahihul Bukhari da hadisi na 392 littafin Sahihul Bukhari a sahu kutubil musannafa. Hadisi ya zo daga Amr bin Maimun, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, wanda yake hadisi ne mai tsawo. In mun ce mu karanci hadisin ga baki ɗaya, sai mu ƙara yinin yau ba mu karanci shi ba. Don haka zan ɗauki wasu lafuzza, zan ciccirato wasu lafuzza daga cikin hadisin waɗanda suna da munasaba da abin da muke tattaunawa a yau. Amr bin Maimun yana ba da labari cikin hadisin, ya ce inni laqa'imun ma baini wa bainahu illa Abdullahi ibn Abbasin gadata usiba. Ya ce a subahim na ranar da aka kashe Umar, domin an kashe Umar ne lokacin sallar asuba, shi ma Ali bin Abi Talib an kashe shi lokacin sallar asuba. Dama miyagu idan suna so su kashe manya-manyan mazajen musulunci, sukan yi amfani da lokacin duhu, lokacin da babu haske kuma babu yawata wa jama'a, babu hada-hada ta al'umma, wanda wannan lokaci shine lokacin asuba. To sun yi amfani da wannan lokacin na sallar asuba ne. Shine Amr bin Maimun ya ce wallahi ni na zamo tsaye, babu wanda yake tsakanina da Umar a wannan asuba in ba Abdullahi ɗan Abbas ba. Wa kana iza marra baina saffaini qala istawu. Shi ko Umar ga al'adar shi, idan an zo gurin sallar asuba yakan bi tsakanin sahu-sahu yana faɗa mutane istawu, a daidaita sahu. Domin ko daidaita sahu yana cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma yana cikin abin da ke haɗa ka al'ummar musulmi. Duk da yake mu musulmi yau muna amfani da tunanin kanmu ne, to amma shi dai Annabi ya karantar da mu cewa babu shakka daidaita sahu yana cikin abin da ke daidaita zukatan musulmi. Ba mamaki in za mu tsare wannan sunnar a duk lokacin da aka shigo masallaci a tabbata sahu ya daidaitu kamin a tada sallah, ba mamaki wannan ya kasance sanadiyar haɗin kan al'ummar musulmi. Ya Allah, ka haɗa kan al'ummar musulmi a yau. To al'adar Umar, duk za a tayar da sallah zai shiga sahu-sahu yana istawu, ku daidaita, hatta iza lam yara fi hunna khalalan, har sai ya kasance bai ganin wata zobiya, wata kwarkwada, wata kusuwa, wata hanya tsakanin mutane. Za a haɗa kamar yadda ake haɗa bango. Annabi ya ce russu sufufakum, ku jejjera sahuhuwanku kamar yadda ake jera bulo lokacin gina.
Kaga ba a sakin wani fili ko? Ba a sakin wata rata. Za a yi ƙoƙari a jajjera yadda ya kamata. To ku jera sahu haka, haka Umar yake yi. To da Umar ya ga haka, taƙaddama fa kabbara, sai ya shiga gaba ya yi kabbara. Dama masallaci Annabi ana fara sallah ne tun da sauran duhu. A ja doguwar sura ba a kammalawa sai haske ya bayyanu. Ko da ake gama sallah kana iya sanin wane ne yake gefenka. Domin a wannan lokacin ba irin lokacin nan ba ne, babu hitillu, babu wutar lantarki. Lokaci ne da ake zama a cikin duhu. Da haka Umar ya shiga gaba fakabbara ya yi sallah. Wa rubbama qara'a suratar Yusufa awin Nahal. Wani lokaci in ya shiga ga sallar asuba, a raka'an farko yana karanta suratu Yusuf ko kuma suratun Nahali. Kaga ana sama ga aya 100 ko? Kaga in irin nan ne, in irin yau ne, wannan masallacin ko da za a duba za a ga ƙwarorin mutane ko? Da yawa daga cikin mutane sun wace. Kaga su Malam Aminu, su Abu Ammar masu sabuwar amarya, kaga ba su son irin wannan masallacin inda za a janye aya 100. To a nan yakan ja suratu Yusuf ko suratun Nahali au na hawa zalika ko kwatankwacin wannan fin raka'atil ula, a cikin raka'a ta farko, wanda yana taimakawa hatta ya jami'an nasu har mutane su taru ya zan kowa ya samu raka'an farko. Wannan ya daidai da hadisi Abu Sa'id al-Khudri wanda Imamu Muslim ya zo da shi a cikin littafin Sahih. Shi ma a sallan azahar ne. Idan aka kabbarta sallar azahar, ɗayanku zai iya kama raƙuma ya ɗaɗɗaure ta, a soke raƙuman, a feɗe ta, a kakkasa namanta a rabi, sannan ka yi alwala ka zo ka samu raka'a fare. Masallaci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kuma ka taso tafiya daga nisan gari, kamar yanzu ka taso daga Bado ka zo har wannan masallacin, sannan ka shiga gidanka, ka shiga toilet, ka fito ka yi alwala, ka zo kuma ka samu raka'a fare. Saboda shi Annabi babu abin da yake so kamar sallah. Sahabban shi ma babu abin da suke so tamkar sallah. Ko mutane ne masu ƙarfin imani. Mu kuma kun ga a yau imani ya yi rauni. Wani masallaci faɗa ake bai ba a son zuwa sallah masallacin. Sallar asuba ce sabbi yake karantawa, shi yasa ba a son zuwa. La haula wala quwwata illa billah. To Umar ya kabbarta sallah, ya ci gaba da karatun sallah. Amr bin Maimun ya ce fa ma huwa illa an kabbara. Ya ce Umar ya kabbata sallah kurum, ya ce fa sami'tuhu ya qulu qatalani aw akalani al-kalbu. Sai na ji shi yana faɗin kare ya cije ni ko kuma kare ya kashe ni. Ashe wani mutum ne ya suɗaɗo wanda ake kira Abu Lu'lu'u al-Majusi, Abu Lu'lu'at al-Majusi haka ake kiran shi. Wannan mutumin ya suɗaɗo ya shigo masallacin Annabi, wanda asali ne bawa ne, bawa ne na wani sahabi da ake kira Al-Mughira bin Shu'ba, wanda ya zauna a cikin garin Madina, ya iya niƙa. Mutane na kawo mishi tsaba yana niƙe musu, suna kawo hatsi yana niƙe musu. Kuma Umar ya kyautata mishi. Wannan bawan ba musulmi ba ne. Abin mamaki, ashe yana da wani ƙuduri a cikin zuciyar shi.
Dama kun san yadda kafirai suke ga musulunci ko? Duk yadda kake tunanin kafiri yana son musulmi, wallahi bai son musulmi. Allah maɗaukakin sarki ya yi wonin ɗinmu a cikin Alƙur'ani guri daban-daban. Wani gurin Allah maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul kafirina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين. أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhizul kafirina awliya min dunil mu'minin. Kada ku riƙi kafirai su kasance su ne majibintanku kuma bayan mu'minai. Ya kasance kafirai kuke so ga 'yan uwanku mu'minai kuma kuna faɗa da su. Aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina. Shin nufin ku gobe kiyama in kun zo ku kafa ma Allah wata hujja bayyananna? Ya Allah, ga dalilin da yasa muke son kafirai, ga dalilin da yasa ba mu son ƴan uwanmu musulmi. Kuna zaton kuna da haka? Ibn Kasir a cikin tafsirin shi ya ce yana Allahu tabaraka wa ta'ala ibadahul mu'minin. Allah madaukakin sarki yana hana bayi ne mu'minai da su riƙi kafirai masoya. Ya ce wa min zalika, daga cikin wannan ya riƙa lissafuwa, ya ce munasahatuhum, ya hane su munasahatuhum, wato da su yi musu nasiha, wa musadaqatuhum, da kuma yin abota da su. Ya lissafa abubuwa da dama, ya ce Allah maɗaukakin sarki ya hana muminai su yi makafirai waɗannan. To sai gashi wannan kafirin Abu Lu'lu'atal Majusi ya samu wata yuƙa mai baki biyu, ya shigo da ita Masjidun Nabawi, masallaci mai daraja, kuma ya zo da ita har inda nan ne tsakanin mimbarin annabi da gidan annabi, inda bagire ne raudatun min riyadil janna. Ya zo saboda ta ƙadaranci har wannan gurin, ya riƙa wannan mashin, ya riƙa wannan yuƙar mai baki biyu, ya iske Umar yana sallah, fata anahu, ya soki Umar da ita. Lokacin da ya soki Umar, sai Umar ya ce qatalani au akalani kalbu, ya ce kare fa ya cije ni. Sai dai Umar bai ɗaga sauti ne ba, saboda kada na baya su jiya ya zan sallah ta rikice, al'amari ya yamutse. Saboda Umar mutum ne mai tsananin son sallah. Al'adar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam mutane ne masu tsananin son sallah. To wannan mutumin da ya soki Umar sai ga cewa ba zai tsira ba in ya tsaya ga Umar kurum, dole sai ya shigo jama'a ya sassoke wasu. Don haka ya zamo la yamurru ala ahadin yaminan wala shimala illa ta'anahu, bai shuɗewa ga kowa dama da hauni sai ya soki shi. Suka yake ta yi, ya soki wannan ya cire ya soka ma wancan. Ai suna da damar su damƙe shi ko? To amma kowannen su ji yake sallah yake yi, bai son ya tsinki sallar. Hatta ta'ana salasata ashara rajulan, har sai da ya soki mutum 13. Mata minhum sab'atun, wanda mutum bakwai daga cikinsu nan take suka mutu. Wannan al'adan sahabbai kenan. Falamma ra'a zalika rajulun minal muslimina, lokacin da wani mutum mai dabara daga cikin musulmi ya ga haka, idan aka ƙyale mutumin nan zai ci gaba da kashin mutane. Kuma ga al'ada safin farko manya-manyan masana su suke shiga cikin safin farko, don haka zai yi ma musulunci ta adi wanda yake ya wuce wanda ya yi. Ɗaraha alaihi burnusan, sai ya jefa mishi wani bargo, ya jefa mishi shi ga fuska. Yana jefa mishi ya lalaba haka ya ji kai ne, sai aza damƙe shi ne aka yi, sai ya ruga.
Da ya ruga yana ƙoƙarin ya cire bargo, idan ya jawo bargo na ya ji bai cire ba, sai ya sake jawowa ta nan, kamar dai ka kaɗa damisa cikin raga. Kun ga sai ta ƙara dumu mai kanta ko? To falamma zannal ilju annahu ma'khuzun, lokacin da wannan takadarin ya ga cewa dai kamar an kama shi ne, nahara nafsahu, sai ya yi layye da kai, sai soke kai ne, sai ya faɗi ya mutu can wajen masallaci. Umar na cikin wannan yanayin, ya soki Umar wurare ba guri ɗaya ba. Umar ya tabbatar da cewa bai iya ba da sallar domin jini ne ko ina. Don haka fatana wala Umaru yada Abdurrahman bin Auf, sai Umar ya riƙa hannun Abdurrahman ɗan Aufin, ɗaya daga cikin al'ashara al-mubasharu na biljanna. Faqaddamahu, ya gabatar da shi cewa ya shiga ya ba da sallah. Dama mun san in wani al'amari ya gitta ma liman, liman yakan jawo wani daga cikin mamu ko? To sai Umar ya jawo hannun Abdurrahman bin Auf ya sa shi gaba, ya ci gaba da ba da sallah. Faman yali Umara fa qadara allazi ra'a, wanda duk yake bayan Umar sahun farko zuwa sahu na biyu, shi kan ya ga abin da ya gani na bala'i. Yace wa amma nawahil masjid, amma can gefukan masallaci in ka koma can baya, fa innahum la yadruna, su ba su san me ke faruwa ba ma. Kaga in irin yau ne, wanda duk aka suka wa mashi ya buga wata harguwa, har makwabtan masallaci sai sun miƙe ko? To amma su waɗannan sahabban sallah suke yi, don haka sun fi son rayuwarsu ta fita da su yi wata harguwa wadda za ta yamutse natsuwan masallaci, saboda yadda suke son sallah. Wannan ya daidai da abin da yake cikin Sunanu Abi Dawud, hadisi na 198. Mutumin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wajen yaƙi, aka samu akasi, aka kashe matar shi. Ya ce wallahi sai na rama wannan kisa da aka yi mini, a kashe mini mata wadda nake so, nake tsananin ƙauna. Ya ce sai na rama. Ya ce ko babu abin da za ni in huce haushin wannan abin da aka yi mini face in kashe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka shi yana gani jinin matar shi babu abin da yake daidai da shi face jinin Annabi. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ya su ɗaɗo ya biyo musulmi cikin dare, yana nan inda duk musulmi suka tsaya ya laɓe, haka yake talaɓaɓa yana biyar musulmi, har sai da dare ya kai wani mataki sahabbai sun gaji. Annabi ya shiga wani rafi, sai ce masahabbai shi, yanzu mu yada zango nan mu kwana, idan gari ya waye sannan mu ci gaba da tafiya. Amma kuma sai Annabi ya sa mutum biyu su yi tsaro, ya ce ku zauna ku yi gadi. Waɗannan mutanen biyu da ya sa su yi tsaro, ɗaya daga cikinsu sai bacci ya ɗauke shi, ɗayan kuma kaico sai ya ci gaba da sallah, domin shi ma yana daga cikin jama'ar nan ta Annabi waɗanda babu abin da suke so irin sallah. Kusa Annabi ya ce ju'ilat qurratu aini fi salati, an sanya sanyin idona, an sanya jin daɗin rayuwata a cikin sallah. Don haka wannan sahabi ya miƙe ta sallah, yana sallah wannan taƙadarin ya laɓaɓo, ko da ya fito sarari haka ga hasken wata, ya duba sai ya ga cewa ga ɗan ɗaki ce inda aka gina ma Annabi, ko bai iya isa ga Annabi alhali wannan mutumin yana sallah bakin ɗakin da aka yi ma Annabi. Don haka ya ce ba zan iya isa ga Muhammad in kashe Muhammad ba sai na kashe wannan mutumin. Nan take ya ɗana mashi, ya seta ya harba, yana harbawa sai mashin nan ya kafe ga cinyar wannan sahabin. Sahabin nan yana sallah, shin ta mashi zai yi ko kuma ta sallar da yake yi? To kuma an yi daidai da yana karatu Alkur'ani, Sai ci gaba da sallar shi kurum. Ya ga bai faɗi ba, ya sake ɗana wani mashi ya harba mishi. Mashi na biyu ya kafe ga cinyar wannan sahabin. Ya ga dai bai daina sallah ba, ya sake ɗana na uku ya harba mishi. Sahabin nan ya jure ya ci gaba da sallah saboda irin ƙaunar da yake masalla. Sai da ya gama tahiya yana sallamewa, zafi da zogi ya kai makura gare, sai ya buga harguwa. Yana buga harguwa sai sauran sahabbai suka miƙe. Ko da aka miƙe gashi cikin farin wata, aka ga jikin shi duka ya ɓaci da jini, sannan ga mashi uku kafe ga cinyar shi. Aka tayar da annabi. Annabi ya miƙe ya duba, ya ce shin dan me halama, dan mene tun harbin da ya maka na farko baka yi harguwa baka jiya ba? Sai ce ya Rasulallahi, inni aqra'u suratan min alqur'ani. Lokacin da ya harbe ni ina karatu wata sura cikin qur'ani, kuma inni uhibbuha, ina son wannan surar ya Rasulallahi, da haka ni aqrahu an aqta'aha. Sai da ya harbe ni ina karatun sura wadda nake so, don haka sai zai ina kyamar in tsinke karatun wannan surar saboda tsananin ƙaunar da nake ma wannan surar, na ci gaba na daure har sai da ma na kammala sallar. Ya uwa musulmi, ku dubi yadda sahabbai suke son sallah, ku dubi yadda addinin musulunci ya kai gare su. Wanda kai kana sallan nan da wani zai ɗan laɓaɓo ya ɗan soka maka allura haka ga ƙafa, idan ka tuma za ka farma na gabanka ko? Sallah fa ake yi, sai mahaukaci ya shigo masallaci, yana shigowa sahun baya sai jeranta sahu, wanda yake kusa gare yana ɗaga kai ya dubi mahaukaci sai ya firgita, sai ya zabura. Ko da aka duba mutum ya fi biyar sun kare cikin masallacin, wannan ya farma wannan, wannan ya farma wannan, wannan. Ko da aka diba shi liman ya ci kilomita 2. To wannan gashi an harbe shi bai yi kome ba. Sannan kai mai irin wannan halin kuma kai ne za ka zo, kai ne alƙali yau, kai ne za ka yi ma irin waɗannan sahabban hukunci. Idan ka jefa su wuta, kai kuma ina za ka jefa kanka, ina za ka jefa mahaifanka? Mutane masu irin wannan girman imani. To ga masallaci an soka ma Umar mashi, an sake cirewa an daba mai, ya faɗi. An soki mutum 13, har bakwai ma sun faɗi take sun mutu. Amma waɗanda suke cikin safin farko ba su yanke sallah ba, ba wanda ya gudu ko ba wanda ya tadda hargitsi. Waɗannan da suke kwance cikin jini ba wanda ya harguwa balle na baya ya ji ya san abin da ke faruwa. Sun bar ma Allah ma in mutuwan za su yi su mutu nan, amma a yi da gama sallar. Sun zaɓi a gama sallah su su mutu. Kaga kai za ka buga harguwa domin a kwasa a kai asibiti a daina sallah ko? To su su mutu in dai za a ci gaba da sallah ba a daina sallan ba. Don haka ya ce wa amma nawahil masjidi, su waɗanda suke can gefe-gefen masallaci, fa innahum la yadruna, su ba su san me ke faruwa ba, ghaira annahum faqadu sauta umara, face cewa dai su sun daina jin sautin Umar. Ana sallah sun daina jin sautin Umar. Wahum yaquluna subhanallah subhanallah, sun daina jin sautin liman, don haka suka riƙa faɗin subhanallah subhanallah. Kamar yadda yake sunna, idan wani abu baƙo ya bijiro a cikin sallah, mazaizai annabi ya ce su ce mi subhanallah, ya ce at-tasbihu lirrijal wat tasfiqu lin-nisa. In ko mata ne fa sai su riƙa tafa hannunsu haka ko suna bubbuga hannunsu suna nuna cewa wani baƙon abu ya faru a cikin sallah. Don haka dai Umar bai so a yanke sallah, gashi nan cikin jini, Ya miƙa hannu, Abdurrahman ya shiga gaba ya ci gaba da ba da sallah. Dama Abdurrahman ya taɓa limantar hadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fasalla bihim Abdurrahman salatan khafifa, shi ko Abdurrahman sai ya sallaci sallah wadda take gajeruwa da su. Kaga in marasa ilimi ne, in ya miƙe shi kuma sai ya gwada tashi gwaninta, sai ya ja bakara ko? Ga mutane kwance cikin jini na jan bakara. Ba haka shi ya fahimci abin da ke faruwa, sai ya ja surori gajejjeru kamar yadda yake al'adar Annabi. Wani lokaci ma in ana cikin tafiya, sallar subahim da ake tsawaita ƙira'a, Annabi qul a'udhu bi rabbin nas da qul a'udhu bi rabbil falaq yake karantawa. To bisa ga wannan, bayan an gama sallah, Umar ya ce a duba wane ne ya soke shi. Aka ce ai ba wannan ne na Mugira, Abu Lu'lu'atal Majusi. Ya ce shi ne. Sai Umar ya ɗaga hannu sama ya ce alhamdulillahi allazi lam yaj'al mitati bi yadi rajulin yadda il islam. Ya ce dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah wanda bai sanya mutuwa ta ga hannun wani mutum wanda ke iddi'a'in musulunci ba. A wata ruwayar lam yaj'al maniyati bi yadi rajulin yadda il islam, duka dai bi ma'ana wahid. So ana cikin haka aka ɗauki Umar aka je da shi zuwa gida. Fahtumila ila baitihi, ya ce fantalaqna ma'ahu, mu ma muka je tare da shi. Mutane sun shiga cikin firgici da tashin hankali. Faka annan nasu lam tusibuhum musibatun qabla yawma izin. Saboda girman musiba, ca kake mutane ma wata musiba bata taba fada musu ba gabanin wannan yinin. Kuka ake cikin garin Madina, hankali ya tashi. Wanda wannan lokacin ba mutane ɗaya ke kuka ba, wallahi hadda aljannu ke kuka. Wannan lokacin mutane suna jin kuka, suna jin sauti, ana rera waƙoƙi na ban tausayi cikin garin Madina, amma ba a ganin masu kukan ko ba a ganin masu rera waɗannan waƙoƙin. Aljanu ne waɗanda suke zuwa makarantar Umar wajen neman karatu, waɗanda suke rikidewa su zo da surar ɗan adam su kawo hukunci wajen Umar a yi musu hukunci na adalci. Su ne tashin hankali ya kama, don haka suka riƙa kuka. Garin Madina ya cakuɗe. Faƙa'ilun ya ƙulu la ba'as. Cikin mutane za ka samu wanda in ya duba sai ce a ai babu matsala, in Allah su tashi zai yi. Wa ƙa'ilun ya ƙulu a khafu alaihi, wani kuma wanda yake da ilimin likitanci in ya duba ya ga irin mikin da ke ga jikin Umar sai ce wallahi ina tsoro, yana da wahala khalifa ya tashi, yana da wahala amirul mu'minina ya tashi. Don haka aka zo da likitoci. Fa'utiya bi nabizin, su kuma likitocin suka sa aka kawo nabizi, aka kawo wani juice. Fasharibahu, Umar ya sha wannan juice ɗin, fa kharaja min jawfihi. Idan ya sha juice ɗin sai ya fito ta raunin shi, ta cikin shi, inda aka fasa cikin nashi sai ya zama yana fitowa. Summa utiya bi labanin, sannan aka zo da wani nun madara haka, fasharibahu, ya sha wannan madaran, fakharaja min jurhi, ita ma madaran tana fitowa ta raunin shi. Fa alimu annahu mayyitun, nan take dai likitoci suka tabbatar da cewa Umar fa zai mutu, ba zai tashi ba. Umar yana kwance, mutane suna ta zo mishi, suna ta yabo, suna faɗin madalla da rayuwa irin taka sahabi Annabi, magabaci a cikin musulunci, amirul mu'minin, wanda ya shugabanci al'ummar musulmi kuma ya musu adalci. Kaji shugaba wanda al'ummar shi ma shaida suke bashi ko na cewa tabbas ya yi adalci. Yana a haka, sun da a Abdullahi ibn Umara ibnahu, sai ya kira ɗan shi Abdullahi ɗan Umar, fa ausalahu fi dainihi, ya mishi wasici, ya ce to aje a biya bashi na.
Idan kuɗin da na mallaka a duniya ba su isa a biya bashi na ba, a je guri kaza a yi bara a nemi taimako domin a biya mini bashi. La haula wala quwwata illa billah. Umar al-Faruq a gadon mutuwa fa kenan, bai da ma abin da za a biya bashi shi. Alhalin mu idan aka naɗa ka wani shugabanci, bankuna na nan ka cika da kuɗaɗe, kamfunfuna na nan ka cika da shiyas. To amma ga Amirul Mu'minina, shugaban mu'minan duniya gaba ɗai, khalifan manzon Allah, ga shi kwance bisa gadon mutuwa. Abin da yake faɗi, a lissafa bashi ne, a je a diba a biya, sannan abin da ya rage kuma a je zuwa ga 'yan uwa ne Ƙuraishawa da mutane kaza kaza, a roƙe su su taimaka ma Amirul Mu'minina su biya mishi bashi. Sun maƙala, sannan Amirul Mu'minin ya ce in talik ila Aisha, ya ce bayan haka sai ka je zuwa ga Aisha Ummul mu'minin, uwar mu'minai. Faƙul ya ƙara'u alaiki Umaru salama, ka ce mata Umar yana miki sallama, sallama ta addinin musulunci. Wala ta ƙul amiral mu'minin, ya ce kada ka ce amirul mu'minin, wa inni lastul yau lil mu'minina amira. Ya ce wallahi yau ni tawa ta ƙare, don haka ni ba amirul mu'minina ba ne daga yau, ni Umar ne. Faƙul yasta'azinu Umar ibn al-Khattabi, ka ce Umar ɗan Khattabi yana neman izininki ya ke Ummul mu'minin, an yi dufana ma'a sahibaihi, a turbuɗe shi tare da abokan shi. Domin da annabi ya yi wafati a ɗakin Aisha aka turbuɗe annabi. Da Abubakar As-Siddiq ya yi wafati sai aka zo da shi dama ga manzon Allah aka turbuɗe shi. To ɗakin kabari uku yake ɗauka. Don haka ita Aisha ta aje makanta ɓangaren hagu, ita ma yan tewa fati sai a turbuɗe ta a nan. To sai ga Umar ya aiko yana neman izini, yana son a turbuɗe shi tare da abokan shi masoyan shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Abubakar As-Siddiqul Akbar. Ku dubi yadda al'amarin annabi da Abubakar yake. Lokacin da suna raye kullum suna tare, wanda Ali ya ba da wannan shaidar, ya ce wallahi kullum na ji annabi sai in ji annabi ya ce ni da Abubakar da Umar, ni da Abubakar da Umar, mun dawo ni da Abubakar da Umar, mun je ni da Abubakar da Umar, muna zaune ni da Abubakar da Umar, muna tsaye ni da Abubakar da Umar. Ya ce kullum haka annabi yake faɗi. Da ma aka tashi hijira manzon Allah ya zaɓi annabi, ya zaɓi Abubakar ya kasance tare da annabi. Saniya snaini izhuma fil gar. Abubakar tare da annabi yake, da ma Allah ya karɓi ransu kuma ga kabarinsu tare. Ka san tarayyar manzon Allah da As-Siddiqul Akbar tarayya ce wadda ba wanda ya shiga, babu wanda ya isa ya shiga tsakaninta. Wanda an tambaya annabi wa kafi so duniya, ya ce Abubakar. Don haka soyayyarsu har ta kai ga Allah ya aje kabarinsu guri ɗaya. Don haka Umar yana neman ta bashi wannan gurin. Ta ce da ta aje wannan gurin don kanta, amma kuma yanzu ta bayar. Idan Umar ya yi wa fati a ɗauko shi a kawo shi wannan gurin a turbuɗe. Don haka Umar ya ce tau, idan na mutu ka ɗauke ni, bayan an gama mini sallah a kai ni a sake neman izininta, in ta ba da dama a turbuɗe ni nan, in ba ta ba ni dama ba a turbuɗe ni a makabartar Baƙi inda nan ne aka turbuɗe sauran al'ummar musulmi. Sannan Umar ya dawo yana ganawa da mutane. Nan dai mutane sun fahimci Umar fa ba zai tashi ba. Sai aka ce mishi to kada mutuwa ta ɗauke ka ya amiral mu'minin, don haka ka yi wasici, ka yi wasici ya amiral mu'minin, ka naɗa mana shugaba wanda bayan wucewarka zai ɗauki al'amarin musulmi. Ƙala sai Umar ya ce to in dai shugabanci ne ba zan iya zare mutum ɗaya in ci gashi na naɗa shi ya zamo shugaba bayana ba, sai dai ma ajidu ahadan a haƙƙa bi hazal amri min ha'ula'in nafri Allazina tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa anhum radin. Yace in dai shugabanci ne, ya ce to ban ga wanda ya fi cancantar ya shugabanci al'amarin musulmi ba bisa ga waɗannan jama'ar da zan faɗa muku. Allazina tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda manzon Allah ya yi wa fati, wa huwa anhum radin, alhali yana mai yadda da su. Ya ce akwai mutane waɗanda annabi ya yadda da su. Fasamma, sai ya ambace su. Fasamma Aliyan, ya ce na farko shine Ali. Annabi ya bar duniya yana wanda ya yadda da Ali. Wa Usmana wa Zubaira wa Talhata wa Sa'adan wa Abdurrahman. Ya lissafa su su shida, ya ce ga sunan na naɗa, duk wanda kuka ɗauka ya zama shugaban musulmi cikinsu ya cancanta. Wa ƙala, ya ce kuma ya shahadu kuma Abdullahi ibn Umara, ya ce Umar, Abdullahi ɗan Umar zai zama shaida, zai tsayi ya sa ido, ya zama observer, internal observer kenan ko? Sai dai wa laysa lahu min al'amri shay'un, bai da wani abu na al'amarin shugabanci, ba a naɗa shi. Domin Umar bai son a naɗa wani wanda yake yana da alaƙa da shi. Kun ga ai waɗannan shidda da ya ɗiba suna cikin al'ashara al-mubasharu na biljanna. Cikin al'ashara al-mubasharu na biljanna idan ka ɗebe shidda saura nawa? Saura huɗu. To na farko shine Abubakar As-Siddiq yayi wafati. Na biyu shine shi kanshi Umar, kun ga ba a sa shi. Na uku shine Aminu hazihil umma Abu Ubaida bin al-Jarrah. Abu Ubaida shi ma yayi wafati. Don haka su bakwai suka rage. Cikin bakwai ɗin nan sai ya ɗauki shidda ya bar ɗaya. Wanda ya bari shine Sa'idu bin Zaid bin Amr bin Nufail. Shi a cikin bakwai cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna waɗanda suka rage raye. Malamai suka ce me yasa ya ɗebe Sa'idu bin Zaid bin Amr bin Nufail? Saboda Sa'idu ɗan uwan shi ne. Sa'idu ɗan uwa ne ne. Tare da ya cancanta ma sai ya ɗebe sunan shi, bai son ɗa ne Abdullahi, bai son ɗan uwa ne da wannan shugabancin. Domin kada a waye gari wasu su ce Umar bai yi adalci ba. Ba mamaki yana iya sa Sa'idu bin Zaid cikin bakwai ɗin a zo a ɗauki Sa'idu ko? Saboda ana ganin Sa'idu ɗan uwan Amirul Mu'minin ne, ya za a bashi shugabancin. Nan gaba wasu su ce Umar ya ba da shugabanci ga ɗan uwa ne Sa'idu bin Zaid. Bisa ga wannan Umar ya cire shi, ya bar waɗannan su shida kurum, ya ce duk wanda aka zaɓa ya yi. Ali bin Abi Talib, wanda mun san ɗan uwan manzon Allah ne, ahalu baiti Rasulillahi, kuma shine mijin Fatima bad'atun nabawiyya, shine mijin Fatima, shine baban Alhassan ko baban Alhussein. Sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anta minni bi manzilati Haruna min Musa, kai gare ni ya kai Ali kamar Haruna ne ga Annabi Musa. Ga hadisai nan da dama da annabi ke nuna darajar shi, don haka Ali ya cancanta. Na biyu shine Usman bin Affan, shi ma Usman ya cancanta ko? Usman bin Affan kun ga yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina. Mahaifiyar shi tabbashiyan manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyar shi to bashiyan manzon Allah ce, kuma to bashiya ta jini, domin da mahaifiyarta da mahaifiyar annabi sallallahu alaihi wasallam ubansu ɗaya shine Abdul Muttalib. Sannan gashi ya aure Ruqayya bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma har ya haifi ɗan ɗan Abdullahi tare da ita. Sannan kuma gashi bayan wucewar ta annabi ya ƙara mishi wata Ummu Kulthum ta shekara 6 tare da shi, sa'annan ta yi wafati. Ya gina ya sayi bi'ir Ruma ya bashi tafi sabilillah.
Ya ba da kuɗi zunzurutu masu yawa, ya sai filin da ke gefen masallacin Annabi, ya mai sai cikin masallaci. Sa'an nan ya ba da dukiya mai yawa, an ba sojojin da suka je yaƙin, sojojin da za su je yaƙin Usra, shine Gazwatu Tabuk. Ya yi ayyuka na alkhairi masu yawa, babban mutum ne. Don haka shi ma ya cancanta. Ga Sa'adu bin Abi Waqqas, wanda ko jiya na yi bayani a kan shi. Banda Sa'adu bin Abi Waqqas, sa'annan ga Zubairu bin al-Awwam ibn Safiya kenan, dan dan gwaggon manzon Allah ne. Ga Talha ibn Ubaidillah, min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi ko wa minhum man qada nahaba. Manzon Allah ya ce Talhatu min man qada nahaba. Sa'annan ga Abdurrahman bin Auf. Wayannan su shida ya ce ya sanya duk wanda aka ɗauka cikinsu ya zama shugaba yayi. Ana gwada mini cewa akwai wani wanda ya zo zai musulunta. Bana Allah ya albarkace mu da samun masu musulunta ƙwarai, musamman akan zo mini da su gida. Mun samu mutane sun fi 100 waɗanda suka musulunta. Da haka muna godiya ga Allah. Kana jin Hausa? You don't understand Hausa ko? So do you know what is Islam? What is Islam? Stand up, stand up. Just stand. So Islam is a religion of Allah. It is to believe and confess that there is no God, there is no deity of worship except Allah, and Muhammad is his messenger. And Jesus is not God, is not also son of God. He is a servant, prophet, and messenger of God. God has no son. And Quran is the last testament sent to all mankind through Angel Gabriel to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. If you believe in this, then we can continue. If you don't believe, then there is no compulsion in religion. La ikraha fid din. No compulsion in religion. Do you believe in all what I said?
Yes.
And is there any force behind you which is forcing you to embrace Islam?
No.
There is no one forcing you.
Yes.
There is no one forcing you.
Yes.
Very nice. So then, in Islam, we don't have registration fees. We don't have any form to fill. All what is needed from you is to say, Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. By saying this word, you become a Muslim. So let me dictate it to you. Ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
an la ilaha illallah ashhadu anna
illallah wa ashhadu anna Muhammadan Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Muhammadu abduhu
So you are now a Muslim. Congratulations, you are our brother. So what is your name in your former religion?
Ali.
Your name?
My name is Ayomide Giovanni.
What?
My name is Ayomide Giovanni. Ayomide, Ayomide.
So we have many names in Islam. We have Muhammad, we have Isa, we have Musa, we have Ibrahim, we have Ismail, we have Noah, we have Adam, there are many names. So you have to choose among these names so that we will be calling you with it.
Abdul.
Which name you choose?
Abdul.
Which?
Abdul.
Abdul. So Abdul is incomplete name. Habib.
Yes.
Habib.
Yes.
So from now you are Habib. Habib is one of the names of our noble prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So from now you are Habib, you are our brother, you are Muslim. So congratulations. May God accept your Islam. So mun ji cewa Amirul Mu'minin yanzu ya ba da zaɓin mutum shida ko? Duk wanda aka ɗauka cikinsu kuma shine khalifa, shine Amirul Mu'minin, kuma shi zai ci gaba da jibinta al'amuran musulmi. Wanda ga lokaci dai na tafiya, saboda lokacin shan ruwa yana matsowa. Ina gani dai kila za mu dakata nan, sai gobe mu ɗauka daga wannan gabar zuwa zaɓen da aka yi ma khalifa. In Allah ya ƙaddara ma sai mu ƙare tarihin na Usman bin Affan da kuma darussan da ke cike shi. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi azummanmu. Akwai ‘yan uwa da dama da suke ta musulunta, alhamdulillahi. Suna da buƙatar mu ɗauke su ‘yan uwanmu, kuma duk wani ƙoƙari da muke iya yi musu mu ya zan mu yi musu domin ƙarfafa su su tsayu cikin addinin nan namu. Kun ga dai ba matsa musu muka yi ba ko ba kuma tilasta musu muka yi ba, sai suka ga ya cancanta suka zo suka musulunta. Da haka muna fatar Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi musuluncinsu. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi musuluncinsu. Sa'an nan akwai sauran sanarwoyi har yau dai masu littattafai su ƙara haƙuri. Sa'an nan akwai rashe-rashe da aka yi da kuma matsaloli da aka kamin neman addu'a. Don haka akwai 'yan uwa da dama da ke neman addu'a, don Allah a sa su cikin addu'a. Allah ya biya musu bukatocinsu, mara lafiya daga cikinsu Allah ya ba su lafiya, waɗanda suke hannun bandit da sauran miyagu kuma Allah ya kuɓutar da su. Na akwai wanda ya tambaya jiya, ba mu kawo gabar da ya kamata mu ba shi ansa ba. In dai mun kawo gabar zuwa gobe in Allah so za a ba shi ansa. Sannan sauran tambayoyin da za a ci gaba da karatu zuwa jibi in mun shiga cikin tafsirin mu, gundarin tafsir, za mu ci gaba da karɓa tambayoyi. Don haka masu tambayoyi su ma sai su ƙara haƙuri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya Allah, ka taimaki addinin musulunci da masu taimakon addinin musulunci duk inda suke. Wannan tafsir da muke yi, abin da muka faɗa daidai cikin shi Allah ka ba mu lada, abin da muka faɗa bisa ga kuskure Allah ka gafarta muna, kuma Allah ka ganar da mu daidai ka ba mu ikon gyarawa. Waɗanda suke taimakon wannan tafsir, ya Allah ka san su, na da da na yanzu.
Ya Allah, ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, ka biya musu bukatocinsu. Ya Allah, ka taimake su. Allah, ka ƙara yalwata arzikinsu. Allah, ka tsare dukiyoyinsu daga miyagun shari. Ya Allah, ka taimake mu. Bukatocinmu, ya Allah, ka biya muna. Allah, ka fi mu sanin abin da ya fi zama alkhairi gare mu. Idan abin da muke nema gare ka ba alkhairi ba ne, ya Allah, ka ba mu wanda ya fi shi zama alkhairi. Ya Allah, ka ba mu abin da ya fi zama alkhairi. Akwai samari da dama da suka turo text message, wasu kuma suka faɗi sako, suna son aure amma ba su da abin aure. Ya Allah, ka ba su. Akwai mata tsakanin budare da zawarin ne waɗanda suke neman maza aure. Ya Allah, ka ba su maza na gari. Waɗanda suke zaune gidajen aure kuma, Allah, ka ba su zaman lafiya. Allah, ka shirya musu zuri'arsu. Mara lafiyanmu da ke asibiti, Allah, ka ba su lafiya. Waɗanda suke gida ma, Allah, ka ba su lafiya. Masu lafiyar, Allah, ka ƙara musu lafiya. Marigayenmu, ya Allah, ka gafarta musu. Marigayenmu tun daga iyayenmu, kakanninmu, ‘yan uwanmu, danginmu, makwabtanmu da sauran ‘yan uwanmu musulmi, ya Allah, ka gafarta musu. Mu da muke raye, idan tamu mutuwar ta zo, Allah, ka sa mu cika da imani. Allah, ka sa mu cika da imani. Allah, ka sa kaburburan mu su kasance muna haske da ƙamshi, su kasance muna ɗakuna daga cikin ɗakuna aljanna. Idan kiyama ta yi, ya Allah, ka tayar da mu, mu da iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu da makwabtanmu da danginmu, Allah, ka tayar da mu ƙarƙashin inuwa al'arshinka ranar da babu wata inuwa face inuwarka, ya Allah. Ya Allah, ka sa mu aljanna firdausi. Ya Allah, ka sa mu aljanna firdausi, ka ba mu makwabtaka cikinta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Na akwai wanda ya tambaya jiya, ba mu kawo gabar da ya kamata mu bashi ansa ba. In dai mun kawo gabar zuwa gobe in Allah so za a bashi ansa. Sannan sauran tambayoyin da za a ci gaba da karatu zuwa jibi, in mun shiga cikin tafsirin mu, gundarin tafsir, za mu ci gaba da karɓa tambayoyi. Don haka masu tambayoyi su ma sai su ƙara haƙuri. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, ka taimaki addinin musulunci da masu taimakon addinin musulunci duk inda suke. Wannan tafsir da muke yi, abinda muka faɗa daidai cikin shi, Allah, ka ba mu lada. Abinda muka faɗa bisa ga kuskure, Allah, ka gafarta muna. Kuma Allah, ka ganar da mu daidai, ka ba mu ikon gyarawa. Waɗanda suke taimakon wannan tafsir, ya Allah, ka san su, na da da na yanzu. Ya Allah, ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, ka biya musu bukatocinsu. Ya Allah, ka taimake su. Allah, ka ƙara yalwata arzikinsu. Allah, ka tsare dukiyoyinsu daga miyagun shari. Ya Allah, ka taimake mu. Bukatocinmu, ya Allah, ka biya muna. Allah, ka fi mu sanin abin da ya fi zama alkhairi gare mu. Idan abin da muke nema gare ka ba alkhairi ba ne, ya Allah, ka ba mu wanda ya fi shi zama alkhairi. Ya Allah, ka ba mu abin da ya fi zama alkhairi. Akwai samari da dama da suka turo text message, wasu kuma suka faɗi sako, suna son aure amma ba su da abin aure. Ya Allah, ka ba su. Akwai mata tsakanin budare da zawarin ne waɗanda suke neman maza aure. Ya Allah, ka ba su maza na gari. Waɗanda suke zaune gidajen aure kuma, Allah, ka ba su zaman lafiya. Allah, ka shirya musu zuri'arsu. Mara lafiyanmu da ke asibiti, Allah, ka ba su lafiya. Waɗanda suke gida ma, Allah, ka ba su lafiya. Masu lafiyar, Allah, ka ƙara musu lafiya. Marigayenmu, ya Allah, ka gafarta musu. Marigayenmu tun daga iyayenmu, kakanninmu, ‘yan uwanmu, Danginmu, makwabtanmu da sauran 'yan uwanmu musulmi, ya Allah ka gafarta musu. Mu da muke raye, idan tamu mutuwar ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa kaburburan mu su kasance muna haske da kamshi, su kasance muna ɗakuna daga cikin ɗakuna aljanna. Idan kiyama ta yi, ya Allah ka tayar da mu, mu da iyayenmu da kakanninmu da 'yan uwanmu da makwabtanmu da danginmu, Allah ka tayar da mu ƙarƙashin inuwa al'arshinka ranar da babu wata inuwa face inuwarka, ya Allah. Ya Allah ka sa mu aljanna firdausi. Ya Allah ka sa mu aljanna firdausi, ka ba mu makwabtaka cikinta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.